Royal Institute of International Affairs shi ne asalin sunan cibiyar, wadda ke da mazauni a birnin London, inda take mai da hankali kan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasashe masu tasowa. A duk lokacin da aka shiga guguwar zaɓe a Najeriya, manyan 'yan takarar shugaban ƙasa suna zuwa Chatham House domin gudanar da jawabi da nufin sanar da duniya manufofinsu.
I'm delighted today to be hosting this meeting on service delivery and policy alternatives with Senator Rabiu
Shugaban sashen shirye-shirye na nahiyar Afirka a Chatham House, Alex Bain kenan, yayin da yake gabatar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda yake bayyana cewa cibiyar tana karɓar baƙuncin manyan 'yan takara daga Najeriya, inda suke bayyana wa duniya manufofinsu tare da amsa tambayoyi daga 'yan kallo.
In the run-up to the Nigerian elections that are going to be occurring next month.
Da yake gabatar da jawabi ga al'ummar da ke zauren, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
We will engage the support and cooperation of community leaders and other stakeholders to ensure peace and security in every community.
Ya bayyana cewa idan ya zama shugaban ƙasa, zai haɗa kai da shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki da sauran ƙasashen duniya wajen ganin an magance matsalar tsaro da ke addabar Najeriya.
The size and the capacity of the security institutions, enlistment of security personnel, the nexus between security and socio-economic well-being of the citizens.
Sai dai wani masanin siyasa, Farfesa Abubakar Kari, ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani kan matsayin Chatham House a siyasar duniya.
Wannan gida na Chatham House wani zaure ne wanda yana da daɗaɗɗen tarihi a birnin London, inda masana da 'yan siyasa da ƙwararru a fannoni da dama, musamman ma siyasa, tattalin arziki da kuma abubuwan da suka shafi al'umma, suke zuwa su ba da jawabai. Mafiya lokatai waɗanda suke jawabi a Chatham House gayyatar su ake yi, to wasu kuma suka nema ne a gayyace su su je su ba da irin waɗannan jawabai. Masana da dama da 'yan jarida da ma dai jama'ar gari, duk wanda ya ga dama, suna zuwa su saurari waɗannan jawabai da kullum ake yi a Chatham House.
Farfesan ya bayyana cewa jawabi a Chatham House ba shi da wani tasiri ga zaɓen Najeriya.
Tasirin Chatham House kawai shine irin mutanen da suke halartar wannan zaure saurari jawaban da ake, da kuma mai yiwa yayata jawaban da ake yi ta hanyoyin yada labarai da kuma irin sharhi da ake yi. To amma in dai ana maganan wai don ya nema wa ɗan takara ƙuri'a, to za a ce babu wani tasiri da zuwa Chatham House yake.
Shi ma dai shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya gudanar da jawabi a wannan cibiya, yayin da ake sa ran sauran 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya za su gudanar da jawabin kafin zaɓe mai zuwa. Suhaib Awal Gwagwarwa, Premier Radio.